Ba a san waye ubanka ba, ai ka samu matsala. To amma mutum sai ya ƙi gode ma iyayensa. Allah ya ce ka gode mu ko gode ma iyayena, don gare ni makoma take. Amma mutane da yawa ba sa godiya. Yace abu na uku al-istighfaru, duk wanda baya tuba yana cikin damuwa. Rabi'a ya ce na ƙarshen su, ya ce addu'a, domin addu'a in dai ba Yahudi ba shine baya addu'a, yana ganin dabara da wayo da hikima tana sa ya cimma nasara. Duk wanda babu igiya ba zai iya ɗaura kaya ba. To saboda haka ba yadda za a kulla wani abu, wannan abin ya tabbata sai da ganin Ubangiji. Shi kuma Allah bai taɓa shirya abin da aka yi kuskure a cikinsa ba. Allah munazzahu ni anin niqais wa innahu yubdi hikmatuhu fi jami'il ashya. Allah bai taɓa shirya wani abu da ke kuskure ba. Abin da ka gani cikin sama ko ƙasa Allah ya aje shi, to akwai hikima abin da Allah ya yi a cikinsa. Bai yi shi haka kawai ba, tunda ba wanda yake da shi a cikinsa. Su ne masu samun babban rabo. Allah ka sa muna da wannan rabo. Allah yake cewa:
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Allah ya ce wa minan nasi, dan shine mahaliccin mu. Allah ya fi kowa sanin halin mu da ɗabi'an mu. Yanzu kai a ɗabi'an mutane, wallahi ba dole zaka iya gane mai son ka da mara son ka ba. Kana iya zama da mace ma, matarka ta aure, ta zauna ba ta son ka tsawon shekara 30, sai ran da wani abu ya gita zaka.